Wata sabuwa, masu shafin mining sun fara dawowa daga rakiyar TapSwap tun bayan da suka ji manhajar ta nemi cewa sai an fara saka kuɗi kimanin ₦10,000 rijis a kuɗin Najeriya. Su kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin abin da yake faruwa da jin menene abin da ya sa manhajar suke buƙatar wannan kuɗi bayan da sun sa mutane sun gama a daddanna wayoyinsu. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne da kullum AMD TV Hausa. Kamar yadda na sani kuka sani cewar yanzu haka hankalin mutane ya koma ga al'amarin irin na a shi kansa mining din, ma'ana dai mining irin na su TapSwap da sauransu, wanda kuma aka tabbatar da cewa TapSwap din yanzu shine babba wanda ake tunanin cewa za ta fashe. Ke sa mutane da dama suka maida hankalinsu a ɓangaren yin mining din na TapSwap. Sai dai a daga bisanin bisani yanzu mun hango wata majiya wacce take tabbatar mana da cewa dole ne in dai kana so ka ci gaba da amfani da shi kansa manhajar ta TapSwap a cikin Telegram ɗin, to dole sai ka ɗauki kimanin kuɗi ₦10,000 ka saka masu, sannan ne zaka ci gaba da mining ɗinka da kuma tunanin abin da ka sa zai dawo. Lalle babu shakka za mu iya cewa wannan al'amari ya zo da yaudara kuma ya zo da damfara. Sai dai wannan ne ya sa waɗansu mutanen suka fara ja baya-baya da shi, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa mining ana yin sa kyauta ne, sai dai idan ka shiga kasuwar mining din zaka iya fitowa da riba kuma zaka iya fitowa da baka samu komai ba, kawai dai kai a asarar lokacin ka ne da ita kanta datar ka. Idan mun leƙa ɓangaren Germany, ma'ana dai ɓangaren ba shi kansa cizo wanda ya kawo bana wannan mining wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Idan mun leƙa mun hanga da kyau, za mu hango wani bidiyo wanda ya zo yana mana bayani akan cewa shi fa sabgar crypto, sabgar mining, sabga ce irin ta kamar mai noma, manomi, damuna ta yi, don haka zai je noma a gonarsa ya sa ran dawowar riba ba tare da ya sa ko sisi ba, kawai dai da lafiyarsa zai aiki. Wannan shine iya abin da ya sani. Idan ya ga dama ya sa taki, to wannan takin da zai sa shine datar da isu yan mining din suke sawa, wanda ya misali ya ce kamar haka ne kuma zaka je gonar ka ba ko sisi, idan lokacin girban amfani ya zo kuma ka girba. Kamar yadda mutane suke raina masu kasuwa, su ma nan shagunan su ne suka buɗe a yanzu haka wannan masana'anta ta mining. Yayin da yake wannan bayanan ne kuma sai kuma mutane suka fara hango abin da shi kansa a TapSwap din suka ce lalle babu shakka dole ne sai ka sa kuɗi ₦10,000 sannan ne zaka a ci gaba da yin mining ɗinka kuma ka sa ran cewa zaka samu. In ko ba haka ba, to lalle babu shakka babu rabonka a cin garaɓasar da ake tunanin za a ci kamar yadda aka ci ta Notcoin. Lalle babu shakka wannan shine abin da yake faruwa a daidai wannan lokaci na dawowa da karakiyar shi kansa app ɗin TapSwap, wanda aka tabbatar da cewa kamar damfara ce a ciki ba wani abu ba, inda hankalin mutane koma kan mining. Lalle babu shakka yanzu haka ya fara dawowa jikinsu, yayin da suke komawa suna kallon cewa ya za a su je su shirya da iyayen gidansu na kasuwa, ko kuma dai su je su samu su ci gaba da harƙwallolinsu na kasuwa, su je su ci gaba da buɗe shagunansu, ko kuma su ci gaba da buga-bugarsu ta rayuwa wacce suka saki. Wannan shine abin da yanzu haka mutane suka fara hangen cewa za su yi, duba da yanayin da suka gane mining din kawai cuta ce da damfara da asara. In dai an ce sai an yi wannan al'amari, to fa lalle su babu yawunsu. Su masu mu yau da kullum, ko kuma ba san menene a bakunan ku ba a dangane da yanayin yadda ake ta kiran za ta fashe, za ta fashe, sai dai ku ne ake so ku fashe. Shin haka zancen yake ko kuma dai akwai wani gyara? Ku biyo mu da comment da liking a cikin tashar ta mai albarka, wato AMD TV Hausa, wanda yakan kara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran.